Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Barkanmu da dawowa. Barkanmu da dawowa. Kafin wato mu je hutun takaitaccen lokaci, wato masoya wato suna kasancewa tare da kai lokacin da wato kake jero, kake rero wata waka wato ta soyayya. Yanzu za ka iya ci gaba da ita wannan waka.
Yeah. For real, yo, for real. Anything for your body. Soji, oh, Soji. Body so hot, give me something. Before you read that kind matter. For you, I spend all my rubber. Baby girl, you dey give me the ginger. Now you the ginger the singer. Ìyàwó mi oh oh. A batta haka nan.
Ya barta ne dan ni ma kafa na ji ya fara motsi karko. To duba da cewar mun ce hutun da ke tun lokaci, wato yanzu wato mun dawo. A misali, kasancewar ka wato mawaƙin a hip hop, yaya kake kallon wato ƙarfin mawaƙin hip hop musamman a nan arewacin Najeriya? Kana kallon ko kamar ba su fi rinjaye ba a kudancin Najeriya, kamar misali jihar Lagos?
Shi Arewa hip hop suna kokari. Kasan akwai su DJ AB, akwai su Diesel, suna ƙoƙarin su. Amma shi ganin wannan industry din, Lagos ne wajen kasan a ce su shi kaman Arewa kaman branch yake, Lagos ne headquarter. So something like that. Dole sai ka duk abin da za ka yi, dole sai ka je Lagos kafin wakan ka ya je ko'ina, don shi Lagos shine Nigeria. Yauwa, haka yake.
Na'am. To ka taɓa zuwa Lagos din?
Ban taɓa zuwa ba, amma hopefully zan je.
Na'am, wato nan gaba ba da jima ba.
Ba da nisa ba.
Eh, kana sa ran wato za ka je. Ba maki man ka je za ka haɗu da wato asalin mawaka wato hip hop, wato waɗanda ikin in ka haɗu da su za a ƙara ma wato juna ilimi haka da sauransu.
Kwarai kuwa.
A to duba da cewar za ka kalli a duk lokacin da aka ce ga waƙan wani mawaƙi ta fara tashi, to a lokacin 'yan siyasa sai ka ga suna ƙoƙarin janyo shi a jiki domin menene? Suna neman supporters. Shin ka taɓa ma wani ɗan siyasa waƙa ko kuma ɗan siyasa ya taɓa kiranka, ko baka taɓa samun irin wannan gayyatan ba?
Wani dan siyasa ya taɓa kira na, amma ban son kira sunan shi.
Eh, ba sai ka kira sunan shi ba.
Ya kira ni na mai waƙa, yi min alkawari kuma bai cika alkawarin ba.
A'a. Na ɗauka misali a matsayin ta waƙa sana'a ce, kamar misali in ce sana'a ce kai da kake, in mutum ya kira ka dama ba sai an yi yarjejeniya, ma'ana an yi tsada ga abin da zaka bar, sai ma mutum ya fara ba da wani abu.
Ka san su Ka san su 'yan siyasa, ba wai na gan shi kaman face to face ba.
Ko eh.
Yauwa, wani ne ya ce, "Zan sa ka kama dan siyasa waƙa," ka gane? To shi din ba san ko an bashi ya kashe ba dai. Yauwa, amma dai ya ce min ba kawo komai ba. Na ce a ba damuwa, na riga na yi, na riga na yi.
Eh, amma ya taɓa baka lamban ɗan siyasan kun yi waya?
Shi daga baya ba ina kiran shi, amma ban mai maganan kuɗi ba.
Ok, shi ma bai maka bai maka maganan kuɗi ba.
Eh, bai min
To baya ga wannan ɗan siyasa na farko, wani ɗan siyasa ya taɓa kiran ka koko tun daga nan kai ma sai
Tun daga nan kawai na ce yeah, final.
Ok, tun daga nan gurin kawai shikenan kawai sai ka
Duk wanda zan ma aiki na fi so ina ganin shi, let's stroke the deal. Yawa, ya fi min haka.
Na'am, tun daga nan kawai shikenan. A to duba da cewar zaka ga a duk lokacin da wato a kake so ka samu wata shahara, shin ita wannan waƙa naka kawai kai kaɗai ne in ka tsara ta kake kiɗanta, sannan kuma ka rera, sannan kuma ka amshi, ko akwai wasu mata wanda kake sa a ciki?
Mata, mata kamar ya?
Eh, ma'ana wanda suke maka amshi ko kuma wanda kuke wakan tare da su.
Yawa, shi wannan wakan yanda na faɗa abun Allah ne. So sometimes zan iya zauna kawai in ce kai, in ji kawai wakan ya zo min. Yauwa, sai in je studio, ni da producer na mun haɗa hannu tare, don shi wakan ba aikin mutum ɗaya ba ne. Yauwa, in ka ce ko tunanin wakan zai walatar da kanka, balanta ma ka ce wai za ka haɗa kiɗa da kanka, ba abin da zai yi easy ba ne. To so ni da producer na za mu haɗa hannu tare mu fito da wakan.
Na'am, ka fito da
Zan ba shi abin da nike da shi, ya ban abin da yake da shi, mu haɗa tare.
Ok, sai ku haɗu shikenan sai a fitar da wakan. To misali kasancewar yanzu kake tasowa, ka taɓa samun wani wanda ya taɓa kiran ka ko ku haɗu a wajen wani Taro wanda yake ce maka guri kaza ya kamata ka gyara, guri kaza ya kamata ka gyara, ko baka taɓa samun haka ba?
Eh, akwai su. Akwai su.
Na'am. To ya kake fahimtar wani? Ka yarda wani na so ne da gasken guri kaza ka yi mistake ka gyara wani, ko wani na so kawai dai ya abin nan ɗinka ne?
Da gaske in mutum yana yi don bakin ciki, na sani, yauwa, don bakin ciki na sani. Kuma kana yi da gaske na sani. Amma ni mutum ne da in ka ce min wannan abun bai yi ba, zan baka kunnen nan in ji. Yauwa, in na ji ya mun, to ba damuwa. In bai mun ba kuma, sai wani kuma ya zo ya ce mun abun nan bai yi ba, to kafin in canza shi. Amma ba zan ce saboda kai ka ce in canza dan ni kuma ina so kuma in canza. A'a, ba haka nake aiki ba. Sai na ji daga nan kafin ma in fito da waƙa na ba, wanda za su ji su ce wai wannan yayi, wannan bai yi ba. Yauwa, haka nake.
Na'am, to duba da cewar misali kasancewar ka wato mawaƙi, shin kana da wani buri wanda kake so ka cimma a rayuwa nan gaba?
Suna da yawa.
To kamar da me da me?
Ai samu kuɗi.
Oh, ka samu daloli.
Waƙa na ko yawa, samu kuɗi, waƙa na ya je ko ina, kowa ka gane, kowa Zidoli, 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 Zidoli. Yauwa, ni da team dina. Yauwa, muna sama sama. Kuma ai su iyalina ina so, ka gane, su ji daɗi, su yi relaxing. Suna da yawa.
To su ji su ma su ji daɗin rayuwarsu.
Je different countries for tour and stuff, so suna da yawa.
Wato kana so ka kai matsayin da yake a ce an kira ka a America, an kira ka a nan, an kira ka a nan, wanda yake za ka je kaɗi da mawaƙa na duk duniya haka gaba ɗaya.
Yauwa, insha Allah shine.
Shine wato babban fatanka.
Eh.
To amma yaushe za ka yi aure?
Ai magana aure ba yanzu ba ne, dan shi wakan nan shine a gabana. Yauwa, na samu.
Wato abubuwa suka zama normal.
Ko abubuwa ya zama normal, ba zan daina wakan ba fa. Ba zan daina wakan, har abada ina waƙa.
Eh, har abada kana waƙan. To baya ga waƙan akwai wani business da kake ne, ko waƙar da ita ce business ɗin a yanzu?
Ina waƙa. Wakan ne business dina eh. Wakan ne business dina.
Na'am, to misali, kamar misalin za a gayyace ka wajen wani taro ko wani show ko na makamancin haka, kawai ta waya ne ake kiran ka ko akwai wasu hanyoyi da ake bi domin a sami a isar da saƙo gurinka?
Ta waya kuma ina da manager ai. Manager na ne za ka kaɗa mai kira, ku yi duk abin da za ku yi da shi.
Okay.
Yauwa, sai ya gaya mun.
Okay. Okay, in ya gaya maka kawai shi kenan.
Mm.
Na'am, daga nan kawai an riga an gama shirya komai sai a tafi.
Eh.
To duba da cewa za ka ga ita rayuwa akwai nasara, sannan kuma bayan haka akwai ƙalubale. Shin akwai wani taro da ka taɓa zuwa wanda sai da ka yi regret na zuwa wajen wannan taron saboda ka ga abubuwan da ranka bai so ba?
Eh, shi wannan a lokacin da na fara tasowa ne. Za su kira ni su ce wai ka zo ka yi performing. To, za ka zo kuma daga baya sai kowa ya tashi. Sai kowa ya tashi kafin ka yi performing. Amma shi ni ban ɗauke shi abu da ba kyau ba ne. Don dole there's always a starting point for everything. So ina tasowa, duk abin da yake faruwa ne ina ɗaukan shi as lessons. Yauwa, and as testimony for tomorrow against the future, yeah. So ni ban ɗauke shi abu da ba kyau ba ne.
Kawai wannan ka ɗauke shi a matsayin wani darasi ne.
Yauwa, amma akwai irin su experience ɗin nan da yawa da nake tasowa.
Amma so da dama za ka ga wato idan mun sha fira da mawaƙa a nan, za ka ji suna cewa idan suka je gurin taro so da dama MC wato kamar suna ɗan ɓata musu tsari. Shin ka taɓa fuskantar irin wannan challenging ɗin a gurin wani taro?
Na taɓa zuwa wani taro da ni ne ya kamata in fita yi performing.
Eh.
Sai wani artist ya ba MC kuɗi ya ce kar ka bar shi ya yi performing.
Ha? To it's true kenan cewar ana ɗan ba su bribery akan su ɗaga wannan ko kuma su yi ma wannan ba daidai ba.
Once I perform, the show is done.
To amma misali so da dama kakan yi ƙoƙari ka ga cewar in za ka je wani gurin taro wanda yake is very important, ka nemi wani MC wanda ka san shi, ko dai kai ma kana zuwa za ka yi ƙoƙari ne ka da MC ɗin saboda kare kawo maka matsala?
Shi wannan maganan MC, akwai waɗansu MC ɗin da abokanai na ne.
Mm. Duk kun san juna.
Yauwa, yauwa, mun san juna. Yauwa. So ina zuwa wannan taron, in na gan shi kawai zan ce, "Ah, abokina."
Something like that. To mun riga mun gane junanmu. Amma MC din da ban san shi ba ne, to duk abin da ya faru Allah ne ya kawo, normal.
To amma so da dama, misali a matsayinka na fitaccen mawaƙi, shin a kakan yi ƙoƙari din MC din da kaga bai san ka ba ka dan bashi wani cin hanci, ko kawai kakan dai je gurin taro ne kawai ka jira ga abin da Allah zai yi?
Zan fita ne kawai in gan abin da Allah zai yi. Sai in ma mun taɓa ba da kuɗi lokacin da muke tasowa ne, muka zo wani yana da event, yawa muka bashi, a ce gobe ne event din, sai yau muka je wajen muka ce, "Allah, ina son yi performing, ina son yi performing." Allah ya ce mu kawo kuɗi. Na ce, "Ah, ban da kuɗi da yawa, amma just hold on to this." Daga baya kuma na je na kira abokanai na, yau za mu yi performing, za mu, ka gane ai? So da muka zo sai aka kira na farko, aka kira na biyu, abokina ya ce ba lokaci fa, an kira kowa, kai ba za a kira ka ba. Daga baya ba a kira ni ba.
Kuma gashi ka ba da kuɗin.
Na ba da kuɗi.
To ya dawo maka da kuɗin?
Bai dawo min da kuɗin ba.
To.
Haka ne na kwasa abokina kuma muka Yawa, muka kara gaba.
Eh, ko ka kara. To so da dama mun sha fira da mawaka a nan gurin, sukan ce wato ganin irin wato abubuwan da ke faruwa, wasu sai su ce ayin suka je gurin tare wannan sukan yi ƙoƙari su samu MC don su samu fahimtar juna. Wasu kuma sukan ce a in su they are well popularity, ba ruwansu da wani maganin MC, saboda menene? Mutanen da suke gurin dama irin su suke buƙata. Shin ka taɓa fuskantar irin hakan?
Ni na yi nisa a Kaduna industry. So ni yanzu ni ina tabbatar cewa ban da matsala a wajen performing don 80% din event din da zan je, DJ din da MC din abokanai na ne 80%.
80%?
Yeah, for real.
So ta wannan ɓangaren baka Baka da damuwa.
Ban da matsala.
To ka san kowane dan adam yana da abin da ya fi so. A ɓangaren abinci, wani abinci ne ya fi burge ka?
Niger jollof, jollof rice.
Eh? Jollof rice.
Yawa.
Na'am.
I like jollof rice.
Eh, sai kuma dan dora mata mai a sama.
Kaza mana.
A kaza kuma? Mai rai ko kuma mara rai?
Ya, ba kaza. Kowanne ka kawo kawai.
Eh, wato kowanne, kowace kaza a kawo, amma iri Ok, na gashi kake buƙata kenan.
Amma a gasa ta da kyau.
To ɓangaren dress, wani irin kaya ne ka fi so kai?
I like comfortable wears. I like comfortable wears, nice jeans, glasses, earrings, no ring, nose rings, just look fly, fresh. Yeah.
Wannan duka. Shi dai aure ne sai dai nan gaba.
Ah, magana aure ba yanzu ba.
So kana fatan nan gaba ka auri mata ɗaya ne ko biyu?
A gidanmu ba za mu iya aure ya fi ɗaya ba.
Ok, tsarin gidanku.
Yawa, ni ba zan zo da shi ba.
Ok, ba za ka yi ya wuce ɗaya biyu ba.
Ah. One.
To amma in Kaduna suna auren fiye da ɗaya ma.
Kowa da wannan din shi yayi, kowa da ideology din shi, ni ɗaya mun.
Ok, guda ɗaya kawai.
Daya.
Guda ɗaya kawai ya riga ya maka, kuma auren ma sai nan gaba kake sa ran.
Eh, nan gaba insha Allah.
Wato za ka yi. To amma duba da cewar a kowane al'amari na rayuwa, kasancewar ka ɗan Najeriya kuma ɗan Kaduna, a wannan harka naka akwai wani tallafi daga ɓangaren gwamnati, ko kuna da wata ƙungiya da kuka taɓa neman tallafi daga ɓangaren gwamnati, ko ba ku taɓa yin hakan ba?
Mu maganan gwamnati ban taɓa harka da, in ban da wannan 'yan siyasa din da na gaya ma, ban taɓa.
So kuma ka ce sun yi disappoint.
I didn't really see it as a disappointment. I just see it as, like I told you, every experience is a lesson. So yeah, we just move.
Kawai tun daga nan gurin ka fita harkar su. To amma misali kuna da wata ƙungiya nationwide wanda wato a matsayin ku na 'yan hip hop wanda kukan haɗu da juna ku ƙara ma juna ilimi?
Eh, so nawa muka mun yi hosting din taro. Za mu zo mu yi magana mu cewa wannan wakan arewa ya za mu yi mu kai ta next level. Mun riga mun yi shi countless time. Amma shi abun cewa ba sa abu a arewan, suna fita su je su yi a waje ne. Yauwa, shi yasa kamar ni yanzu na fita na je na yi shi a waje. So dan ni ba zan tsaya cewa ina yi ba.
Kuma ba sa, kasan da abin da kake yi da ba supporting ba, they are not being supportive, so it's better you just let it go.
Gaskiya.
So haka yake.
To a duk lokacin da ka buga waƙa sannan kuma ka saki, ta ina kake gane waƙa kaza ta fi amsuwa gurin mutane, waƙa kaza ta fi amsuwa gurin mutane?
Ok, shi irin wakan da nike yi.
In kai waƙa misali ka saki haka, kaman ko ka sa a YouTube da dai sauransu haka.
Ai to ni normally ina da audience dina. Yawa masu saurara na ina da su, masoyina ina da su. Yanda na gaya ma, ina da team. Su ma suna aikin su gan cewa wakan ya je ya yi nisa da waɗansu abu. So haka yake, haka yake. Su suna da mutanensu, ina da mutane na, mutane na da mutanensu sun zo tare su ji wakan. Haka yake.
To misali yanzu ka yarda cewar misali harkan waƙa ko ma wani iri ne a wannan lokacin baya yiwuwa dole sai da kuɗi?
Eh, in akwai wani alternative shine ba kuɗinka ba amma kana da supporters. Yauwa. Amma dole sai da kuɗi yayi.
Dole dole sai da kuɗi.
Sai da kuɗi. A Najeriya yanzu komai sai da kuɗi yayi.
Na'am, duk da misali To misali a duk lokacin da kai waƙa ka saki, ta yaya kake iya gane ka ci riba ko baka ci riba ba, ko kawai dai daga lokacin da kai kawai ka saki sai tunanin ka ya fara zuwa wata waƙa na gaba?
Shi wannan ba magana na ba ne, maganan su management dina ne yawa.
Ok, haka wannan abin da ya shafi wato a ɓangaren su ne.
Eh. Eh.
A to duba da cewar dukka a baya ka taɓa gaya mana cewar wato kana da yara, a cikin yaran ka yanzu ka fara gane akwai wanda yana yin abin da kai kake so, wanda kana kallon cewa nan gaba shi ma zai iya zama kaman kai?
Akwai su da yawa.
Ok, ba ma mutum ɗaya ba ma mutum biyu ba. Na'am. To a cikin waƙoƙin da ka yi, ka yi mana guda biyu, yanzu masu kallon mu za ka iya ƙara rera musu wata waƙa a daidai wani lokaci?
Okay. Akwai, them say I too dey do. Help me ask them what I do. You no be money, then who be you? No time for love, no deja vu. Hey, oya teo, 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 money necessary. Haka.
To.
Kasan na gaya ma kuɗi is very important.
Ai,
Yauwa, shi yasa.
Kuɗi yana da matuƙar muhimmanci. Wato su dai dama an same su kawai amfanin su dama kawai a kashe su.
Ah, ba a kashe su ba o.
Eh a.
In ka kashe su, yunwa zai kashe ka. So za ka yi saving.
In ka kashe su. Ok, ai saving ɗinsu.
Yauwa, za ka yi saving, ka ci kaɗan, ka ci kaɗan.
Ka ci kaɗan, ka ci kaɗan.
Yauwa.
Na'am. In ko ka kashe su lokaci guda, to su ma za su zo su kashe ka. Amma in kai saving ɗinsu. Amma in kai saving ɗinsu.
Save money and money saves you tomorrow.
Eh, wannan tabbas haka, wannan tabbas haka yake. A to duba da cewar za ka kalli a wato so da dama za ka ga cewar idan an gayyace ku wato a gurin waƙa ko kuma gurin wani taro kai amin, misali in kun samu gayyata guda uku, wasu suna zargin kaman kukan je gurin da kuke kallon kamar inda kuke kallon cewar za ku fi samun kuɗi, nan ne kuke zuwa, ba tunanin inda masoyanku suke zuwa ba. Wannan zargin haka yake?
Shi wannan maganan nan na management dina ne. Kasan na ce ma I'm not really in charge of the performance. So management dina ne. Su ne suke zaɓi wannan. Yanda na gaya ma, in ka yi magana da su sun yarda da shi, za su ce mun to kwasa kayanka, muna da wani event. So.
Ok, daga nan kawai to shi kenan. To a ƙarshe me saƙonka ko kiranka ga masoyanka?
Eh, masoyina, ku ci gaba da supporting dina, ku ci gaba da supporting din Zidoli, ku ci gaba da supporting din Platinum Music, ku ci gaba da supporting din Kaftan TV. Yauwa. And you all should anticipate greatness. Platinum Music will come in. I love you all. God bless you all. And thanks for having me here, to every staff out here, yeah, and everyone that came through.
To muna godiya, da fatan za ka koma gida lafiya. Da fatan za ku koma gida lafiya.
Allah kai mu.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu ji halin za mu shirin namu a madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV Da kan ɗauki nauyin kamuku wato wannan shi na Mushakata, sai kuma bakon namu da muka kasance da shi a daidai wannan lokaci, Zitolin, wato Nasir Idrisu, wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna ya kawo mana ziyara wato nan Kaftan TV, sai kuma waɗanda suka wato yi masa rakiya, sai kuma injiniyan suka sada mu da ku duka, a madadinsu ni Yusuf Shehu ko na jagorancin ya cewa a huta lafiya. Jama'a masu kallon a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Mushakata. Shirin Mushakata shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kowanne yaushe kan yi ƙoƙarin wato kawo muku wato fitattun jarumai ko kuma wato mawaka ko kuma wasu fitattun mutane waɗanda mukan zanta da su ko kuma mukan tattauna da su waje tarihin rayuwarsu, gwagwarmaya da kuma inda aka baro da inda ake da kuma inda aka kai wato mataki a wato na shahara. Wanda kuma cikin ikon Allah wato shirin namu ne yau wato ya tsinci dami a kali ne a yayin da ya amshi wato wani fitattun wato wani mawaki, wanda kuma idan ku ga fuskan shi za ku tabbatar da cewa lalle wannan fuskar kun santa, wanda yake a kodayaushe yakan yi ƙoƙarin musamman matasa, wanda yake muna kira gare ku da ku zo gaban akwatin talabijin ɗinku don ku tankwashe kafa ku kasance tare da wannan wato babban jarumi ai wato mawaki wanda muka kasance da shi a daidai wannan lokaci, wanda kuma wato waƙoƙin shi ya mai da hankali ne akan abin da ya shafi wato matasa. Idan dai ana maganar matasa ba sai na ci gaba, kun dai gane wato me nake nufi. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu dan ji lokaci, idan muka dawo shirin namu wato zai dora. Wato kuma sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda a koda yaushe ni ne kun kasance tare da shi. Ji ku dakace, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa. Kamar yadda wato sanarwa ya gabata cewa ɗakin gabatar da shirin namu yanzu haka wato muna tare da wato ni shahararren mawaƙi, wato mawaƙin Afirka Beat, wanda kuma wannan ba ba ne wato sai a Nasir Idris. Muna maka barka da zuwa.
Ya sannunku.
Da fatan ka zo lafiya.
Ya, alhamdulillah.
To ba mu sani ba, kila wannan shine wato zuwan Kaftan TV karo na farko.
Eh, shine ai, shine zuwa na na farko.
To tun daga shigowanka daga gate har zuwa ɗakin gabatar da shirye ka ga Kaftan TV?
Ai wurin yana da kyau ai. Kowa suna ƙoƙari aikin kowa, sun fito su yi su nemo abincinsu, Allah sa kowa ya samu.
Na'am, to a bisa al'adan wannan shi namu na Mushakata, a duk lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko jaruma ko mawaki ko mawaƙiya, yakan dan fara wato gabatar da takaitaccen tarihinsa, inda aka haife shi da abin da ya ja ra'ayin shi wato shiga harkan wato waƙa, wato a music kenan. Muna so kaɗan wato sanar da masu kallon a wani lokaci takaitaccen tarihinka.
Yauwa, ai shi wannan wakan na fara daga Kaduna ne.
Na'am, wato jihar Kaduna.
Eh, yauwa, jihar Kaduna na fara. To na fara a shekaran kamar shekarar 7.
Shekara ta 2007?
Eh, a shekara 7.
Ok, shekara 7 da ya gabata.
Eh, shekara 7. Ina rubuta wakan wasu waɗansu da nike ji. Yauwa, zan rubuta shi, To, ai tun a ranan na fara cewa ina so in zama mawaki in na yi girma. Ka san abin da yara suke yi.
Wakan wasu da kake ji kamar suwa ne?
Kamar su Danfo Driver, Allah ji kan ɗayan cikinsu don ya rasu yanzu.
Danfo Driver.
Yauwa. To, so ina jin wakan su, ina tabbat cewa wata rana ni ma zan zama mawaki. Amma shi daga gidan da na taso sun fi so irin ka gama secondary, ka gama school haka, ka gama boko, sun fi so ka ci gaba. Ka gane ai.
Wato kamar ka kammala karatun sakandare, suna so ka dora da karatun gaba.
Yauwa, su ba irin ba gidan da suke yadda da Yawa, irin waɗannan harkan ba.
irin waɗannan.
Amma ni na ce musu Allah ne ya sa ni in yi wannan abun, kuma ba mai tsayar da ni, sai dai su mun addu'a kawai.
Eh, kawai.
To, mun gode ma Allah, tunda muka fara ai abun ba wai da wuya, amma ka san abin da ka riga ka sa kanka za ka yi. Yauwa, dole ka yi. To, na gode ma Allah ma shi Platinum Music, shine team dina da nike aiki da su. Yauwa, su ne suke taimake ni da irin su waɗansu taimako da za su iya
da shawarwari da sauran wasu abubuwa.
Suna sani a gaba, kuma na gode musu, Allah ya biya su.
Na'am. To, duba da cewar da wato ka tsunduma a wannan waƙa har muryarka ta fara nisa, ana jinta a Najeriya da wasu ƙasashe. Shin ka ce ka fara sauraron wakan Danfo Driver ne? Shin za ka iya tuna wakan da ka fara rubuta kuma ka rera?
Waka na na farko?
Wakan ka ta farko.
Ai shi wannan wakan ma da ni da abokanai na ne kawai muke jin wakan, don ni ban fara cewa zan siyar da waƙa na ba. Yauwa, ni na fara ne akan cewa ni ma idan yi shi don abin da nake so ne. To, so wannan wakan na farkon da na yi shine wannan, "Oya, come and dance for me. I get the love and plenty money. Daku woju so down money. Shayo put ground it too many. Oya, drum like cockroach." So da shi na fara na farko. To, amma ni da abokanai na ne muke jin wakan.
Eh, wato iyaka kai da abokanka ne.
Eh, zan
bata fita waje wasu ka tura suna ji ba.
Yawa, zan ce mai, "Baba, na yi wannan wakan fa, ka dan ji shi, yana da kyau." To, a haka na fara. Sai da na fara haka, sai wani ogana ne ya ce min, "Kai, wannan wakan, wannan harkan wakan ka zai yi nisa fa, kakka yi wasa da shi." Dan yanzu da shi Yawa, yana kara min ƙarfin gwiwa, wai zai yi nisa fa, kan yi wasa da shi, yi serious da shi.
Wato yana ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Sai na ce, "To, bara in fara harkan waƙa." To, shi wakan zai dole sai ka kashe kuɗi, ba abun da kawai za ka je ka samu mutum.
To, kafin mu je nan gurin, ka ce wakan da ka fara a farko daga kai sai abokaninka ne da ka buga ta kawai kuke ji.
Eh.
To, ta ya aka yi sunanka ya fara fita? Shin ana gayyatan ka wasu gurare ne muhimmai, kana zuwa wasu event da sauran taruka, sunanka ya fita, ko ta aka yi aka fara?
Ina zuwa waɗansu show da ake hosting a waje, a Kaduna, da ina zuwa wasu kuma a outside Kaduna. Yawa. Kuma ina zuwa radio station kamar su Invicta, Correct FM na Kaduna ɗin nan. To, ina zuwa interview a wajen.
Yeah, I can hear you. Je.
To, ina zuwa waɗansu wajen, kuma ina zuwa in performing a wasu show a Kaduna din. So daga nan kuma ga online. Zan sa ma wani waƙa na in ce, "Dalla ka dan mun posting din shi." Yana posting, waɗansu mutanen nashi za su gan aikin. So tun daga nan, tun daga nan har muka zo nan, alhamdulillah.
Na'am, to shi waɗannan waƙoƙi naka da kake yi, waƙa ne wanda ta ta'allaka kan wato yaren Turanci koko da na Hausa, koko iyaka kawai na Turanci ne kawai kake yi?
Iyaka waƙa na na Turanci ne. Kuma a sane na shi waƙa shi yare ne da kowa zai iya wannan. Ko baka ji me wakan yake faɗa ba, amma yauwa, kiɗan wakan za ka iya rawa da shi.
Za ka iya bin kiɗan waƙan.
So ni, for me, Turanci ne. Yauwa, Turanci nake, amma ko dan Bahaushe ya ji wakan zai iya gane abin da nake, in ko bai gane abin da nake cewa ba, shi zai iya shakatarwa abin da yake faruwa a wakan.
Wato in ya dan samu guri zai taka.
Yauwa, zai taka.
Dan yi shi ma entertainment ne.
Yauwa.
To duba da cewar kamar magana da ka ɗauko a baya, a duk lokacin da aka zo magana harka na waƙa, magana ne ta kuɗi. Shin Baso kuɗi ka fara yi ka fara bunƙasa wannan harka naka, koko wasu ne suke tallafa ma, koko akwai wani guri da ka dogara da shi?
To, da na gane cewa shi abin da zai kashe min kuɗi ne, sai na je na nema aiki a cikin kasuwa. Don su iyayena ba wayanda suke da kuɗi da yawa ba. To, kuma ni ne yaran farkon su. To, sai na shiga kasuwa, na je na nema aiki. Ana biya na albashi kamar 8,000. To, shi kuma waƙa A wata 8,000.
A wata?
To, shi kuma haka zan yi waƙa, kuma mama zai samu, dole in ba mama wani abu. So abin da nike yi, shi wajen da nike zuwa ina wakan su suna ansa kamar 5,000. To, ga kuɗin mota, ga waɗansu abu. Shi abin kawai na riga na sa rai. Kasan namiji, duk inda namiji ya sa rai, duk abin da zai dawo daga baya dole ya amshe ta da kanshi. Nan shi ya jawo sa, ka gane? So haka na fara, ina zuwa, sometimes ina bashi kamar rabi, in ce mai ban da kuɗi, amma in an zo ƙarshen wata zan cika ma kuɗin. So haka na fara, haka na fara. Sai daga baya na zo na samu sponsor. To, shine su ne suka sa hannu aka kawo ni nan Kaftan TV yau. Yauwa.
Tun daga nan. To misali, daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, ka yi waƙoƙi sun kai kamar guda nawa? Za ka iya tuna su?
Na yi waƙoƙi da yawa. Waƙoƙi na suna da yawa.
Na'am.
Ana maganan kaman nan gaba da 50.
Waƙoƙin da ka yi?
Yauwa.
Na'am. To masu kallon mu da wani lokaci za su ce za ka ɗan iya rera musu wata waƙa ko da guda ɗaya.
Da za su iya dubawa?
Eh, yanzu ba.
Yauwa, akwai Weekend Vibes ai. Akwai Weekend Vibes, yana YouTube and all streaming platform. Yauwa.
To kamar ita waƙan guda ɗaya za ka iya musu, za ka ɗan iya rera mana ita yanzu a nan?
Ok, shi wakan?
Eh, waƙan ba.
Ai, aiki na kenan ai.
To shi ne.
Shine baby girl, we go dey, we go dey dey o. We go dey for my room, we go spend days. Anytime wey you call, I go dey there o.
Ka ci gaba yi.
Odi kaya mata ilẹ̀kẹ̀ já pépé, we go equal the love, we go dey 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 o. Me and you, we go dey o, we go dey o. I love the feeling when you turning me on. The kind of feeling where they burning me up. I love the feeling when you turning me on. The kind of feeling where they burning me up. Girl, I for like make you come be my order. Every night got me knocking on your door. I love the feeling when you turning me on. The kind of feeling where they burning me up. All my money, eh, for your body, eh. All my money, eh, for your body, eh. All my money, eh, for your body, eh. All my money, eh, for my baby, ah. Shi wakan kenan.
To ai ni ka riga ka tafi da ni kawai, in jira nake ni yawan dan fara takawa.
Dawo da kanka.
Na'am, to duba da cewar wannan wani irin fage ne wanda a kodayaushe ana gwagwarmaya, za ka ga masoya, za ka ga kuma waɗanda ike cewar ƙila ba sa so su ga ci gaban rayuwanka. Shin ka ta fuskanci irin wannan ƙalubalen na gwagwarmaya ko kuma ka fuskanci wani challenge?
Ka san dole in kana abu mai arziki, ka gane, abu da Allah ne ya sa ka, dole sai ka samu wanda za su so su hana ka, su tare ma hanya. To irin waɗansu mutanen mu muna addu'a Allah kar Allah ya haɗa mu da su, kan ma mu zo gaba da su ma. Amma dole za su zo. Amma duk lokacin da suka zo, Allah dai ya gafartar mana da su.
Wato Allah ya kautar da su.
Yau Allah ya gautar da su.
Ya kautar da su.
Yau Allah ya gautar da su.
To duba da cewar ka ce kai wato a Kaduna kake, a Kaduna ka taso, a Kaduna kuma ka fara wannan wato harkan waƙa naka. Za ka iya tuna jiha ko kuma yankin da aka fara gayyatan ka, ka fara zuwa, aka fara sanin ka?
Akwai waɗansu program din da aka yi a Invicta FM yauwa a Kaduna. Shi program da ana kiran program Diamond in the Dirt. So na yi applying din program din. Na biya kamar, na manta nawa dai na biya, amma na biya kuɗi. Sai na je suka gayyata da ni, suka sa waƙa na, suna playing din waƙa na kamar for like 7 days.
In a day?
Yeah, in a day.
Suna playing, suna hyping wakan yawa.
So daga nan ne Daga nan ne kuma wato listeners suka fara neman, wato suka fara neman ka.
Eh, daga nan suka fara kira ni a waɗansu kaman weddings, shows, birthday party, yawa, haka.
Daga nan ne sai sunan ka ya fara wato nisa.
Eh, Mun gode ma Allah, yawa.
Na'am. So ban A iyaka Kano ne ko akwai wasu some other state wanda suka gayyace ka?
Eh, akwai, ba ma states ba, countries. Yawa.
Na'am, to like ka je how many states in Nigeria?
In Nigeria, na je Kogi State, na je Zaria, na zo Abuja. Let's just seven states.
Eh, wato inda ka je.
Yes.
Na'am. So amma state nan da ka je, wata state ce da ka je ka ga supporters, ka ga masoya waɗanda yake ba za ka taɓa manta da abin da aka maka ba?
Nan Abuja ne.
Nan Abuja ko?
Yo.
Wato ka ga mutane sun nuna ma ƙauna, sun nuna ma so, kuma ba za ka taɓa manta da.
Wani event din ne a Aguiyi Ironsi. Yauwa. Akwai wani mawaki ana kiran shi Odumodu Black. Ya zo, akwai Lighter, akwai Ola Dips. Shi wayannan mawakin an sanar da su sosai. So yauwa, sun zo. Ni ne na yi performing da farko. So shi love din ya yi ƙarfi sosai gaskiya, ya yi ƙarfi.
Na'am. To a gurin akwai wani gift da aka baka wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
An ban kuɗi.
Ko an baka kuɗi?
An ban kuɗi.
Wannan kuɗin yasa ba za ka taɓa manta da wannan. To duba da cewar za mu kalli a duk lokacin da aka zo fage na rayuwa, za ka ga in kana so ka shahara dole kila ko sai da yardan iyaye ko sai sun samu albarka. Shin wannan waƙa da kake yi, iyayenka kawai sun ji ne kana yi, ko kafin ka fara sai da ka je, musamman mahaifiya, ka je ka ce mata, "To my mother, this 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 and that and that"?
Shi mamana ta yadda da shi, amma babana wai a'a, ko in na sa yan kunne, zai ce in baka cire ba zan yanka ma kunne.
Kaga.
To amma daga baya ya zo ya gan cewa wannan abun abu da nike so ne, ba wai sata nike yi ba. Yauwa, ba wai ina tara gajiya, ina sa mutane gudu ba. Yauwa, waƙa nike yi. So daga baya wani yayan mamanmu, ta rasu yanzu, Allah ya ji kanta, sai ta ce ma mamanmu wai wannan abun babansu yayi, babansu yayi abin da yayi kenan da kafin ma ya mutu.
Eh, yayi.
To in wannan ya ce zai yi yanzu, Yawa, in wannan ya ce zai yi yanzu, mu za mu sa cewa so da muke so babanmu, za mu sa mai albarka din ya ci gaba daga nan.
Eh, irin wannan business din yayi.
To tun a ranar nan na samu freedom din yin waƙa na, suka samu albarka, suka ce to Allah Yawa, Allah ya taimaka ma.
Allah ya taimaka. Kawai just go ahead.
Yawa.
To duba da cewar za mu kalli ka ce ka je gurare kuma ka haɗu da mawaƙa sosai, musamman nan wato Abuja. Shin kana da ubangida ne wanda farko shine jagorance ka har ka kai ga wannan mataki, ko on your own ne kawai har kai popularity haka?
Wai daga farko zan ce Allah ne ya kawo ni nan gun, ka gane? Amma I really can't say on my own. Yeah, because I have team, and they've been supportive, and I know it's not easy, yeah, due to the economy and all that. But thank God we're able to like come this far. So big shout out to my team, Platinum Music. Yeah, they I owe them for that. So haka ne.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli baya ga Najeriya, shin an taɓa inviting ɗinka zuwa Niger ko Togo ko Ghana ko some other neighboring country, ko dai ana hoping nan gaba za a samu wannan invitation ɗin?
Eh, kasan is a continuous process. Yeah, we never relenting. So, and we all pray for growth. We all pray for growth. To, abin da nake faɗa shine cewa ban taɓa zuwa wani wannan ba outside Nigeria. Amma ina da abokanai da muna waƙa da su internationally, yauwa. Za su kawo wakan su in sa murya na, mu ci gaba daga nan. To, hopefully Insha Allah. We're looking forward to that.
To, duba da cewa ita wannan harka na waka ka rike ta ne a matsayin sana'a wanda kana gwagwarmaya kuma ana cikinta. Shin baya ka kai Oga, kana da wasu yara wanda su ma kake abin nan ɗinsu?
A Kaduna da na fara, akwai wanda ni ina ta ba su irin taimakon da zan iya ba su, kamar in ba su shawara, ka gani, ba su shawara, kuma in suna da waka su kawo, in ce, "Kai, wannan mu canza wannan, mu sa shi haka, zai fi kyau a haka." Amma yanzu ka san yanzu I'm operating on an upgraded level. Yauwa, so ban da lokaci. Duk lokacin da nake shi yanzu, kaga kamar yanzu ina nan wajen, daga nan kuma akwai wani waje, ko ina studio ina waka, so ban da lokaci, yauwa. Amma muna kira da su dai, in ce musu, "Ya kuke? Ya harka? Har yanzu kana waka?" To, Allah din da ya kawo ni nan zai kawo ka wata rana. To, in ba su
Oh, kai ne kake kira ko su ne suke kiran ka?
Suna kira na sometimes kuma.
Kai ma kana wato kai ma kana kiran su.
Yawa, ina kira, yawa. Yeah.
To, a daidai wannan gaba, ya kake kallon wato rawan da matasa suke takawa a wannan lokaci? Sai ga wani wato daga ya yi diploma ko ya digiri ya ce dole shi sai ya yi aiki. Kana kallon cewar inda za su rungumi irin wannan hanyoyin wakan kamar wani hanya ne wanda yake za su iya dependent ɗin kansu maimakon a ce sai sun yi aikin gwamnati?
Ka san shi duniyan nan, kowa da ra'ayinsa, kowa da yanda Allah ya kawo shi. Akwai wani ko Allah ya riga ya kawo shi waka, daga wakan ne zai samu kuɗi. Akwai wani Allah ya riga ya sa shi wai sai ya yi aiki a wani kamfani zai samu kuɗi. Amma shi Allah ya san yanda yake abin shi. In ya sa ka waka za ka yi, za ka iya zuwa school ka yi graduation, ka yi komai, daga baya wakan ne za ka dawo kana yi. Zai iya sa ka kuma in school din ne za ka yi wannan, kana waka, daga baya za ka koma school. To, so kowa yana da yanda Allah ya kawo shi, kuma ya riga ya bamu abin da za mu ci.
Haka yake.
Yauwa, haka yake.
To, misali a baya kamar ka ce ka kammala wato secondary, so da dama za ka ga a kowanda yana jin in shi ya zama graduate ne cewar ba zai iya runguman koma wani irin abu ne a matsayin sana'a wanda zai kare rayuwar shi, kare mutuncin shi ba, dole sai aikin gwamnati. Kana da kira ga irin masu irin wannan halin?
Yanda wannan country din yake yanzu, in mutum yana abu ya gan kawai abun baya mai gwara, duk abin da zai iya yi, tunda dai zai iya samu kuɗi ya yi abin da ya kamata, ya fi ya yi kawai. Amma dai duk abin da yake yi, ya san cewa abin yana da kyau, ba abin ba ruwan wannan, ba ruwan criminalities. Yauwa.
Duka gaba ɗaya ciki. A to, duba da cewar za ka ga a duk lokacin da aka ce ka fara abu, ka fara from zero, ka taso, ka taso, ka taso, ka taso. Shin akwai wasu fitattun mawaka wanda sun shahara a faɗin duniya wanda kana fatan kai ma ka kai gare su? In kuma da su, kaman da wadawa ne?
Akwai su, akwai su.
Kaman da wadawa ne?
Akwai su, akwai Lil Wayne, akwai Wizkid, akwai Burna Boy, akwai Davido.
Wizkid.
So akwai su da yawa.
Kun taba Kun taba haɗuwa da Davido?
Not really, but hopefully someday.
Eh, yanzu kana so ka gan shi?
Yana nan ne?
A gani ina kallon ka. Eh?
In yana nan ina son gan shi mana.
Eh, ai ina kallon ka.
To. So hopefully someday.
Eh, wato za a haɗu.
Yo.
A to, duba da wato yawanci wato waƙoƙin naka kana yin su ne wato da yaren wato Ingilishi. Ta yaya kake yi wato wajen haɗa kan matasa da al'umma? Ko yawanci waƙoƙinka kana yin su ne da nishaɗantarwa, ko akwai wani saƙo, wani message da kake isarwa ga youth?
Yeah, I'm a preacher of love. Ni ina wakan soyayya ne. Ka san shi soyayya ba dole sai ka zama ba sai ka yi girma ba. Yauwa, matasa suna soyayya.
Ko su mamanmu da babanmu har yanzu suna soyayya.
Yanzu kana da aure?
A, ban yi aure ba.
A'a, to kana da budurwa?
Ina da budurwa ma.
Eh, ka taɓa mata waka?
Muna cikin daki, zan iya mata waka.
Eh, wai ma'ana a matsayinka na gogagge wajen bangaren love, kila ai kila ko wani waka da kila ko kai dan ita, amma mene dan masoya su amfana, kawai sai ka saki wannan wakan.
Sai dai yi wakan samu kuɗi.
Yau sai dai kai waka.
Eh, in samu kuɗi.
To wata waka ce ka yi ta na masoya wanda kake kallon cewa ta yi trending, wanda a kowane lokaci kana jin daɗin irin wato level ɗin da ta kai ka?
Shine wannan wakan din da na muku anan.
Ok, wakan da kai.
Eh, Weekend Vibes din.
Ok, to na biyun ta fa?
Na biyunta akwai su da yawa.
To in akwai wata ta zo yanzu ka ƙara ma masoya yanzu, masoyanka wanda suke kallon ka a daidai lokaci.
Sai dai wannan da za mu fito da shi yanzu. Yawa. Zai fito very very soon, it's coming out, so hopefully everyone should just anticipate greatness.
Eh, to yanzu misali masu kallon mu za ka dan iya rera musu su ji ko sai ya fito?
Shi wakan?
Eh, wakan.
Love song ne ai. For real yo, for real.
To kafin Kafin ka rera, bara mu dan je break a mu dawo.
Anything for your body. Ah, alright.
To masu kallon mu, kuna tare ne da mu na ganin sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na wato mu shakata, a yayin da wato muka kawo muku ni shahararren wato mawaƙi wanda wato yake yin waƙan wato Afrobeat, wanda a daidai wani lokaci muke tattauna tare da shi. Yanzu kuma za mu dan je dukkan lokaci, idan muka dawo wato shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Barkanmu da dawowa. Barkanmu da dawowa. Kafin wato mu je hutun takaitaccen lokaci, wato masoya wato suna kasancewa tare da kai lokacin da wato kake jero, kake rero wata waka wato ta soyayya. Yanzu za ka iya ci gaba da ita wannan waka.
Yeah. For real yo, for real. Anything for your body. Soji oh Soji. Body so hot, give me something. Before you read that kind matter. For you I spend all my rubber. Baby girl, you dey give me the ginger. Now you dey ginger the singer. Ìyàwó mi oh oh. A batta haka nan.
Ya barta ne dan ni ma kafa na ji ya fara motsi karko. To duba da cewar mun ce hutun da kai tun lokaci, wato yanzu wato mun dawo. A misali, kasancewar ka wato mawaƙin a hip hop, yaya kake kallon wato ƙarfin mawaƙan hip hop musamman a nan arewacin Najeriya? Kana kallon ko kamar ba su fi rinjaye ba a kudancin Najeriya, kamar misali jihar Lagos?
Shi Arewa hip hop suna kokari. Kasan akwai su DJ AB, akwai su Diesel, suna kokarin su. Amma shi ganin wannan industry din Lagos ne wajen kasan a ce su kaman shi kaman Arewa kaman branch yake, Lagos ne headquarter. So something like that. Dole sai ka duk abin da za ka yi, dole sai ka je Lagos kafin wakan ka ya je ko'ina, don shi Lagos shine Nigeria. Yauwa, haka yake.
Na'am. To ka taɓa zuwa Lagos ɗin?
Ban taɓa zuwa ba, amma hopefully zan je.
Na'am, wato nan gaba ba da jima ba.
Ba da nisa ba.
Eh, kana sa ran wato za ka je. Ba maki man ka je za ka haɗu da wato asalin mawaƙa wato hip hop, wato waɗanda ikin in ka haɗu da su za a ƙara ma wato juna ilimi haka da sauransu.
Kwarai kuwa.
A to duba da cewar za ka kalli a duk lokacin da aka ce ga waƙan wani mawaƙi ta fara tashi, to a lokacin 'yan siyasa sai ka ga suna ƙoƙarin janyo shi a jiki domin menene? Suna neman supporters. Shin ka taɓa ma wani ɗan siyasa waƙa ko kuma ɗan siyasa ya taɓa kiranka, ko baka taɓa samun irin wannan gayyatan ba?
Wani dan siyasa ya taɓa kira na, amma ban son kira sunan shi.
Eh, ba sai ka kira sunan shi ba.
Ya kira ni na mai waka, yi min alkawari kuma bai cika alkawarin ba.
A'a. Na ɗauka misali a matsayin ta waƙa sana'a ce, kamar misali in ce sana'a ce kai da kake, in mutum ya kira ka dama ba sai an yi yarjejeniya ma na yi tsada ga abin da zaka bar, sai ma mutum ya fara ba da wani abu.
Ka san su 'yan siyasa, ba wai na gan shi kaman Face to face ba. Yauwa, wani ne ya ce, "Eh, zan sa ka kama dan siyasa waƙa." Ka gane? To shi din ba san ko an bashi ya kashe ba dai. Yauwa, amma dai ya ce min ba kawo komai ba. Na ce a ba damuwa, na riga na yi, na riga na yi.
Eh, amma ya taɓa baka namban ɗan siyasan kun yi waya?
Shi daga baya wa ina kiran shi, amma ban mai maganan kuɗi ba.
Ok, shi ma bai maka bai maka maganan kuɗi ba.
Eh, bai mun
To baya ga wannan ɗan siyasa na farko, wani ɗan siyasa ya taɓa kiran ka koko tun daga nan kai ma sai ka
Tun daga nan kawai na ce, yeah, final.
Ok, tun daga nan gurin kawai shikenan kawai sai ka
Duk wanda zan ma aiki na fi so ina ganin shi, let's stroke the deal. Yawa, ya fi min haka.
Na'am, tun daga nan kawai shikenan. A to duba da cewar zaka ga a duk lokacin da wato a kake so ka samu wata shahara, shin ita wannan waƙa naka kawai kai kaɗai ne in ka tsara ta kake kiɗanta, sannan kuma ka rera, sannan kuma ka amshi, ko akwai wasu mata wanda kake sa a ciki?
Mata, mata kamar ya?
Eh, ma'ana wanda suke maka amshi ko kuma wanda kuke wakan tare da su.
Yawa, shi wannan wakan yanda na faɗa abun Allah ne. So sometimes zan iya zauna kawai in ce kai, in ji kawai wakan ya zo mun. Yauwa, sai in je studio, ni da producer na mun haɗa hannu tare, don shi wakan ba aikin mutum ɗaya ba ne. Yauwa, in ka ce ko tunanin wakan zai walatar da kanka, balantama ka ce wai za ka haɗa kiɗa da kanka, ba abun da zai yi easy ba ne. To so ni da producer na za mu haɗa hannu tare mu fito da wakan.
Na'am, ka fito da
Zan ba shi abin da nike da shi, ya ban abin da yake da shi, mu haɗa tare.
Ok, sai ku haɗu shikenan sai a fitar da wakan. To misali kasancewar da kake tasowa, ka taɓa samun wani wanda ya taɓa kiran ka ko ku haɗu a wajen wani taro wanda yake ce maka guri kaza ya kamata ka gyara, guri kaza ya kamata ka gyara, ko baka taɓa samun haka ba?
Eh, akwai su. Akwai su.
Na'am. To ya kake fahimtar wani? Ka yarda wani na so ne da gasken guri kaza ka yi mistake ka gyara wani, ko wani na so kawai dai ya abin nan ɗinka ne?
Da gaske in mutum yana yi don bakin ciki, na sani. Yauwa, don bakin ciki na sani. Kuma kana yi da gaske na sani. Amma ni mutum ne da in ka ce min wannan abun bai yi ba, zan baka kunnen nan in ji. Yauwa, in na ji ya mun, to ba damuwa. In bai mun ba kuma, sai wani kuma ya zo ya ce mun abun nan bai yi ba, to kafin in canza shi. Amma ba zan ce saboda kai ka ce in canza dan ni kuma ina so kuma in canza. A'a, ba haka nake aiki ba. Sai na ji daga nan kafin ma in fito da waƙa na ba, wanda za su ji su ce wai wannan yayi, wannan bai yi ba. Yauwa, haka nake.
Na'am, to duba da cewar misali kasancewar ka wato mawaƙi, shin kana da wani buri wanda kake so ka cimma a rayuwa nan gaba?
Suna da yawa.
To kamar da me da me?
Ai samu kuɗi.
Oh, ka samu daloli.
Waƙa na Yawa, samu kuɗi, waƙa na ya je ko'ina, kowa, ka gane, kowa Zidoli, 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 Zidoli. Yauwa, ni da team dina. Yauwa, muna sama sama. Kuma ai su iyalina ina so, ka gane, su ji daɗi, su yi relaxing. Suna da yawa.
Su ji, su ma su ji daɗin rayuwarsu.
Je different countries for tour and stuff, so suna da yawa.
Wato kana so ka kai matsayin da yake a ce an kira ka a America, an kira ka a nan, an kira ka a nan, wanda yake zaka je kaɗi da mawaƙa na duk duniya haka gaba ɗaya.
Yauwa, insha Allah shine.
Shine wato babban fatanka.
Eh.
To amma yaushe za ka yi aure?
Ai magana aure ba yanzu ba ne, don shi wakan nan shine a gabana. Yauwa, na samu.
Wato abubuwa suka zama normal.
Ko abubuwa ya zama normal, ba zan daina wakan ba fa. Ba zan daina wakan, har abada ina waƙa.
Eh, har abada kana wakan. To baya ga wakan, akwai wani business da kake ne ko waƙar da ita ce business din a yanzu?
Ina waƙa. Wakan ne business dina eh. Wakan ne business dina.
Na'am, to misali, kamar misalin za a gayyace ka wajen wani taro ko wani show ko na makamancin haka, kawai ta waya ne ake kiran ka ko akwai wasu hanyoyi da ake bi domin a sami a isar da sako gurinka?
Ta waya kuma ina da manager ai. Manager na ne za ka kaɗa mai kira, ku yi duk abin da za ku yi da shi. Yauwa, sai ya gaya mun.
Ok, in ya gaya maka kawai shikenan. Na'am, daga nan kawai an riga an gama shirya komai sai a tafi. To duba da cewa zaka ga ita rayuwa akwai nasara, sannan kuma bayan haka akwai ƙalubale. Shin akwai wani taro da ka taɓa zuwa wanda sai da kai regret Na zuwa wajen wannan taron saboda ka ga abubuwan da ranka bai so ba?
Eh, shi wannan a lokacin da na fara tasowa ne. Za su kira ni su ce wai ka zo ka yi performing. To, za ka zo kuma daga baya sai kowa ya tashi. Sai kowa ya tashi kafin ka yi performing. Amma shi ni ban doke shi abu da ba kyau ba ne. Don dole there's always a starting point for everything. So ina tasowa, duk abin da yake faruwa ne ina dokan shi as lessons. Yauwa, and as testimony for tomorrow against the future, yeah. So ni ban doke shi abu da ba kyau ba ne.
Kawai wannan ka ɗauke shi a matsayin wani darasi ne.
Yauwa, amma akwai irin su experience ɗin nan da yawa da nake tasowa.
Amma su da dama za ka ga wato idan mun shafiyar da mawaƙa nan, za ka je suna cewa idan suka je gurin taro, so da dama MC wato kamar suna ɗan ɓata musu tsari. Shin ka taɓa fuskantar irin wannan challenging ɗin a gurin wani taro?
Na taɓa zuwa wani taro da ni ne ya kamata in fita yi performing. Sai wani artist ya ba MC kuɗi ya ce kakka bar shi ya yi performing.
Ha? To is true kenan cewar ana ɗan ba su bribery akan su daga wannan ko kuma su yi ma wannan ba daidai ba?
Once I perform, the show is done.
To amma misali, so da dama kakan yi ƙoƙari ka ga cewar in za ka je wani gurin taro wanda yake is very important, ka nemi wani MC wanda ka san shi, ko dai kai ma kana zuwa za ka ƙoƙari ne ka da MC din saboda kare kawo maka matsala?
Shi wannan maganan MC, akwai waɗansu MC din da abokanai na ne.
Duk kun san juna?
Yauwa, mun san juna. Yauwa. So ina zuwa wannan taron, in na gan shi kawai zan ce, "Ah, abokina," something like that. To mun riga mun gane junanmu. Amma MC din da ban san shi ba ne, to duk abin da ya faru Allah ne ya kawo, normal.
To amma so da dama misali a matsayinka na fitaccen mawaƙi, shin kakan yi ƙoƙari din MC din da kaga bai san ka ba ka dan bashi wani cin hanci, ko kawai kakan dai je gurin taro ne kawai ka jira ga abin da Allah zai yi?
Zan fita ne kawai in gan abin da Allah zai yi. Sai in ma mun taɓa ba da kuɗi lokacin da muke tasowa ne, muka zo wani yana da event. Yauwa, muka ba shi, a ce gobe ne event din. Sai yau muka je wajen muka ce, "Allah, ina son yi performing, ina son yi performing." Allah ya ce mu kawo kuɗi. Na ce, "Ah, ban da kuɗi da yawa, amma just hold on to this." Daga baya kuma na je na kira abokanai na, yau za mu yi performing, za mu, ka gane ai. So da muka zo sai aka kira na farko, aka kira na biyu, abokina ya ce ba lokaci fa, an kira kowa, kai ba za a kira ka ba. Daga baya ba a kira ni ba.
Kuma gashi ka ba da kuɗin.
Na ba da kuɗi.
To ya dawo maka da kuɗin?
Bai dawo min da kuɗin ba.
To.
Haka ne na kwasa abokina kuma muka Yauwa, muka kara gaba.
Eh, ko ka ƙara. To so da dama mun sha fira da mawaka a nan gurin, sukan ce wato ganin irin wato abubuwan da ke faruwa, wasu sai su ce ayin suka je gurin tare wannan sukan yi ƙoƙari su samu MC don su samu fahimtar juna. Wasu kuma sukan ce a in su they are well popularity, ba ruwansu da wani maganin MC, saboda menene? Mutanen da suke gurin dama irin su suke buƙata. Shin ka taɓa fuskantar irin hakan?
Ni na yi nisa a Kaduna industry. So ni yanzu ni ina tabbatar cewa ban da matsala a wajen performing don 80% din event din da zan je, DJ din da MC din abokanai na ne 80%.
80%?
Yeah, for real.
So ta wannan ɓangaren baka Baka da damuwa.
Ban da matsala. Ɓangaren.
To ka san kowane dan adam yana da abin da ya fi so. A ɓangaren abinci, wani abinci ne ya fi burge ka?
Niger jollof, jollof rice.
Eh? Jollof rice.
Yauwa.
Na'am.
I like jollof rice.
Eh, sai kuma dan dora mata mai a sama.
Kaza mana.
A kaza kuma? Mai rai ko kuma mara rai?
Ya, ba kaza. Kowanne ka kawo kawai.
Eh, wato kowanne, kowace kaza a kawo, amma iri Ok, na gashi kake buƙata kenan.
Amma a gasa ta da kyau.
To ɓangaren dress, wani irin kaya ne ka fi so kai?
I like comfortable wears. I like comfortable wears, nice jeans, glasses, earrings, no ring, nose rings, just look fly, fresh. Yeah.
Wannan duka. Shi dai aure ne sai dai nan gaba.
Ah, magana aure ba yanzu ba.
So Kana fatan nan gaba ka auri mata ɗaya ne ko biyu?
A gidanmu ba za mu iya aure ya fi ɗaya ba.
Ok, tsarin gidanku.
Yauwa, ni ba zan zo da shi ba.
Ok, ba za ka yi ya wuce ɗaya biyu ba.
One.
To amma in Kaduna suna auren fiye da ɗaya ma.
Kowa da wannan din shi yayi, kowa da ideology din shi, ni ɗaya mun.
Ok, guda ɗaya kawai.
Ɗaya.
Guda ɗaya kawai ya riga ya maka, kuma auren ma sai nan gaba kake sa ran.
Eh, nan gaba insha Allah.
Wato za ka yi. To amma duba da cewar a kowane al'amari na rayuwa, kasancewar ka ɗan Najeriya kuma ɗan Kaduna, a wannan harka naka akwai wani tallafi daga ɓangaren gwamnati, ko kuna da wata ƙungiya wanda kuka taɓa neman tallafi daga ɓangaren gwamnati, ko ba ku taɓa yin hakan ba?
Mu maganan gwamnati ban taɓa harka da, in ban da wannan 'yan siyasa din da na gaya ma, ban taɓa.
So kuma ka ce sun yi disappoint.
I didn't really see it as a disappointment. I just see it as, like I told you, every experience is a lesson. So yeah, we just move.
Kawai tun daga nan gurin ka fita harkar su. To amma misali kuna da wata ƙungiya nationwide wanda wato a matsayin ku na 'yan hip hop wanda kukan haɗu da juna ku ƙara ma juna ilimi?
Eh, so nawa muka mun yi hosting din taro. Za mu zo mu yi magana mu cewa wannan wakan Arewa ya za mu yi mu kai ta next level. Mun riga mun yi su countless time. Amma shi abun cewa ba sa abu a arewan, suna fita su je su yi a waje ne. Yauwa, shi yasa kamar ni yanzu na fita na je na yi shi a waje. So dan ni ba zan tsaya cewa ina yi ba kuma ba sa, kasan da abin da kake yi da ba supporting ba, they are not being supportive, so it's better you just let it go.
Gaskiya.
So haka yake.
To a duk lokacin da ka buga waƙa sannan kuma ka saki, ta ina kake gane waƙa kaza ta fi amsuwa gurin mutane, waƙa kaza ta fi amsuwa gurin mutane?
Ok, shi irin wakan da nike yi.
In kai waƙa misali ka saki haka, kaman ko ka sa a YouTube da dai sauransu haka.
Ai to ni normally ina da audience dina. Yawa, masu saurara na ina da su, masoyina ina da su, yanda na gaya ma ina da team. Su ma suna aikin su su gan cewa wakan ya je ya yi nisa da waɗansu abu. So haka yake, haka yake. Su suna da mutanensu, ina da mutane na, mutane na da mutanensu sun zo tare su ji wakan. Haka yake.
To misali yanzu ka yarda cewar misali harkan waƙa ko ma wani iri ne a wannan lokacin baya yiwuwa dole sai da kuɗi?
Eh, in akwai wani alternative shine ba kuɗinka ba amma kana da supporters. Yauwa. Amma dole sai da kuɗi yayi.
Dole sai da kuɗi.
Sai da kuɗi. A Najeriya yanzu komai sai da kuɗi yayi.
Na'am, duk da misali To misali a duk lokacin da ka yi waƙa ka saki, ta yaya kake iya gane ka ci riba ko baka ci riba ba, ko kawai dai daga lokacin da ka yi kawai ka saki sai tunanin ka ya fara zuwa wata waƙa na gaba?
Shi wannan ba magana na ba ne, maganan su management dina ne yawa.
Eh, Ok, haka wannan abun da ya shafi wato a ɓangaren su ne.
Eh. Eh.
A to duba da cewar dukka a baya ka taɓa gaya mana cewar wato kana da yara. A cikin yaran ka yanzu ka fara gane akwai wanda yana yin abin da kai kake so, wanda kana kallon cewa nan gaba shi ma zai iya zama kaman kai?
Akwai su da yawa.
Ok, ba ma mutum ɗaya ba ma mutum biyu ba.
Mm.
Na'am. To a cikin waƙoƙin da ka yi, ka yi mana guda biyu. Yanzu masu kallon mu za ka iya ƙara rera musu wata waƙa a daidai wani lokaci?
Okay. Them say I too dey do. Help me ask them what I do. You no be money, then who be you? No time for love, no deja vu. Hey, oya teo, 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 money necessary. Haka.
To.
Kasan na gaya ma kuɗi is very important.
Ai,
Yauwa, shi yasa.
Kuɗi yana da matuƙar muhimmanci. Wato su dai dama an same su kawai amfanin su dama kawai a kashe su.
Ah, ba a kashe su ba.
Eh, a.
In ka kashe su, yunwa zai kashe ka. So za ka yi saving.
In ka kashe su, Ok, ai saving ɗinsu.
Yauwa, za ka yi saving, ka ci kaɗan, ka ci kaɗan.
Eh, ka ci kaɗan, ka ci kaɗan.
Yauwa.
Na'am.
In ko ka kashe su lokaci guda, to su ma za su zo su kashe ka. Amma an kai saving ɗinsu.
Save money and money saves you tomorrow.
Wannan tabbas haka yake. A to, duba da cewar zaka kalli a wato so da dama za ka ga cewar idan an gayyace ku wato a gurin waƙa ko kuma gurin wani taro kai amin, misali in kun samu gayyata guda uku, wasu suna zargin kaman kukan je gurin da kuke kallon kamar inda kuke kallon cewar za ku fi samun kuɗi, nan ne kuke zuwa, ba tunanin inda masoyanku suke zuwa ba. Wannan zargin haka yake?
Shi wannan maganan nan na management dina ne. Kasan na ce ma I'm not really in charge of the performance. So management dina ne, su ne suke zaɓi wannan. Yadda na gaya ma, in ka yi magana da su sun yadda da shi, za su ce mun, "To, kwasa kayanka, muna da wani event." So.
Ok, daga nan kawai to shikenan. To a ƙarshe, me saƙonka ko kiranka ga masoyanka?
Eh, masoyina, ku ci gaba da supporting dina, ku ci gaba da supporting din Zidoli, ku ci gaba da supporting din Platinum Music, ku ci gaba da supporting din Kaftan TV. Yauwa. And you all should anticipate greatness. Platinum Music will come in. I love you all. God bless you all. And thanks for having me here, to every staff out here, yeah, and everyone that came through.
To muna godiya, da fatan za ka koma gida lafiya. Da fatan za ka koma gida lafiya.
Allah kai mu.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu ji halin zamu shirin namu. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kamuku wato wannan shi namu shakata, sai kuma bakon namu da muka kasance da shi a daidai wannan lokaci, Zidolin, wato Nasir Idrisu, wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna ya kawo mana ziyara wato nan Kaftan TV, sai kuma waɗanda suka wato yi masa rakiya, sai kuma injiniyan suka sada mu da ku duka, a madadinsu ni Yusuf Shehu ko na jagorancin ya cewa a huta lafiya.